Bismillahirrahmanirrahim. Kashin dankali, babi na 20. Ɗan uwa mai daɗi. Duk da ƙarancin shekarun Aimana, godiya take ta yi wa Allah tare da yabon Abdul. Fuska a haɗe ta shigo ko sallama babu. Cikin hasala ta kalli Kairi. Wato ke ma kin zama munafuka ko duk sirrin gidan nan a tafin hannun yaron nan yake. Ba ki san kanki kike tona wa asiri ba? Kin ga dai ba zai doke ni ba, ke zai ta yaɓa wa magana lokacin da gishiri ya bar kan kaza. Ni me na faɗa ne anti? Tambaya ta yayi me yasa ba za a yi biki lokacin da suka buƙata ba. Ni kuma na sanar da shi abin da kika ce. To don ubanki ke ba ki da sirri? Aimana da take bin ta da harara tun shigowarta a fusace ta ce, ni ban ga kin yi wani laifi ba, daman ba anti cewa ta in bikinki ya tashi sai dai Boko ya yi miki kayan ɗaki ba, ko kuma samarinki su yi miki ba. To yanzu laifi ne don yaya ya yi miki? Dukan da ta kai mata a baki shi ya sa ta yin shiru, sai dai bata daina harare-hararen da take yi ba. Wallahi Aimana sai na ci ubanki. Ni gaskiya ki daina zagin ubana don ina son sa, shi ma yana son mu, baya zagin mu, baya cewa ba ruwansa da mu. A fusace ta ƙara nufo ta. Babu ko ɗar Aimana ta tsaya tare da zumburo baki ta ce, wallahi in kika doke ni ramawa zan yi. Ba Anti Mary da ta yi mutuwar tsaye ba, Kairi kanta bata san lokacin da ta ce, me kika ce Aimana? Cewa ne sai na rama in ta sake duka na wallahi. Ke kaɗai ce za ki doke ni na ƙyale ki. Ki zage ni na baki haƙuri tunda ke ce uwarmu da ubanmu. Tuno mahaifansu ya sa kuka ya kubce mata. Jikin Kairi ya yi sanyi ƙalau. Anti Mary cikin kunya ta fice daga ɗakin don ta fuskanci babu nasara. Komai ya yi farko zai yi ƙarshe. Auta sai dai gajen haƙuri irin namu na 'yan adam. Fuskarsa cike da murmushi ya gyara zama tare da mayar da hankali kan mahaifiyarsa. Haka ne Hajiya. Me ya faru kuma? Ta sake yin murmushi. Duk lokacin da na yi tunanin wai yau kai ne za ka yi aure sai in ji zuciyata tamkar an wanke min ita da ruwan alkausara. Na yi istihara a kan aurenka sau ba adadi, kowane lokaci zuciyata ƙara natsuwa take da auren. Na tabbatar alkhairi ne. Ina son yarinyar nan Auta, ina kuma tausayinta. Rashin uwa da uba a lokacin ƙuruciya ai ba ƙaramin tashin hankali ba ne. A taƙaice dai na yanke shawarar bayar da tawa gudunmawar a matsayina na uwar Ummul Khairi. In an jima ina so ka zo ka kai ni da kaina zan kai don na fi so ta zo da komai daga gidansu. Ka ga akwai matan yayanka ba na so su raina ta. Ka san halin mutanen naka. Tamkar haƙoransa za su faɗo don fara'a, na gode Hajiyata, Allah ya ƙara buɗi. Ya faɗa yana zaune a gabanta. Zan iya yin komai domin ka Auta, sannan in ka duba yaran nan dole ce a taimaka musu. In har mun yarda da maganar ma'aiki cewar musulmi ɗan uwan musulmi ne, kenan haƙƙin kula da su ya hau kan kowane mai imani. In kuwa muka ƙi ɗaukar nauyinsu to rayuwarsu tana iya gurɓata, matuƙa ta gurɓata mu za ta cutar. Abdulmalik ji ya yi tamkar Hajiyarsa ta san irin rayuwar da Kairinsa ta yi. Ya yi godiya ga Allah da ya ba shi mahaifiya mai kaifin hankali da tausayi. Yana barin gaban Hajiya ya kira Ummul Khairi. Ki shirya ga mu nan zuwa da babbar baƙuwa. A ɗan rikice ta ce wace ce baƙuwar Abdul, yaushe za ku zo? Ya yi dariya, yayin cikin ruɗe Kairi wa kike zaton zan kawo miki? Cikin sanyin murya ta ce ban sani ba Abdul, amma don Allah kada ka kawo min 'yan matanka. Dariya sosai Abdul ya yi, dariyar da ta sa Kairi ta ƙara yin rauni. Me kike tsoro ne Kairi? Kin kai matsayin da kowace mace take burin kaiwa. Kin haɗa komai, kina da hankali, ilimi, natsuwa, addini, sannan kina da kyau. Abu mafi tsada Ummul Khairi, ke ke mulkin zuciyata. Don haka ki sa wa zuciyarki sanyi ki zama jaruma. Ki dinga ɗaukar kanki mai babban matsayin da za ki iya yin fito na fito da kowacce ce a kaina. Shin ko ba ni da matsayin da kike da shi a zuciyata? Za ki yi farin ciki da ganin baƙuwarki mai son ki ce. Ke dai ki yi shirin taranta. Na ji na kuma gode Abdul, a kowane lokaci kalamanka suna farkar da ni, tare da ɗora ni kan sahihiyar hanya. Ina ji kamar ni ce macen da ta fi kowace sa'a a rayuwa. Ni ma hakan nake ji a kowane lokaci. Ba za ki fahimci girman matsayinki a zuciyata ba, sai ranar da kika zama ƙarƙashin ikona. Ta yi murmushi mai sauti har sai da ya jiyo ta. Ko yanzu ni ba na kallon kaina face abar ikonka. Son ka shi ne rayuwata. Kar ki sa ni shiɗe Ummul Khairi, Allah ya ɗorar da rayuwarmu a cikin aminci, alkhairi da ƙaunar juna. Tunanin Kairi ya tsaya a kan me za ta shirya wa baƙuwarta. Ta jima tana tunani daga ƙarshe ta yanke wa kanta hukunci. Gara na yi irin girkinmu na talakawa tunda dai a dangin Abdul wa zan burge da wani girki irin nasu na masu kuɗi. Ta yi saurin miƙewa yayin da ta gama yanke hukunci. Ganin lokacin yammaci ya fara shiga, tuwon alkama ta yi da miyar ɗanyar kuɓewa. Sai farfesun kifi ta yi kunun aya ɗan alƙawari, don ta fahimci babu wani lemu da yake ba shi sha'awa komai tsadarsa kamar kunun aya.
Ta gyara gidan tas, ta sa turaren wuta ko'ina ya ɗau ƙamshi. Ganin sun kammala da komai, Aimana ta nemi ta yi mata ƙarin karatunta. Kan ƙatuwar tabarmar da suka saba shimfiɗawa nan suka zauna. Ta fara karanto mata Suratul Kahfi cikin daddaɗar ƙira'a. Misalin ƙarfe 5 daidai suka ji sallama. Baki ɗaya suka amsa tare da kai dubansu a ƙofar. Ƙirjin Kairi ne ya yi wata irin bugawa. Ko ba a yi mata bayanin komai ba ta fahimci wace ce baƙuwarta. Cikin tsananin ɗoki 'yan biyu suka miƙe da ihunsu suke kiran ga Hajiyarmu, ga Hajiyarmu. Ummu Aimana ma miƙewa ta yi cike da ɗoki ta isa gare ta. Kyakkyawar dattijuwar da tuni haƙoran makkanta masu haske suka bayyana. Duƙawa ta yi ta rungume 'yan biyun suka yi saurin shigewa jikinta. Sannu da zuwa Hajiya, ki ƙaraso ciki. Cewar Aimana da take ƙoƙarin riƙo hannunta. Cike da farin cikin da ya tumbatsa a zuciyarta, ya gaza ɓoyuwa a fuskarta. Ta miƙe da yaran a jikinta, ita ko Kairi ta ƙame a inda take zaune, sai dai murmushi ya kasa barin fuskarta. Kunya ce ta rufe ta tamkar ta nutse a ƙasa. Hajiya, shigo ciki. Bar ni a nan Aimana. Da sauri Kairi ta sa hijabin Usaina ta dinga karkaɗa wajen da Hajiyar za ta zauna. Kanta a ƙasa ta duƙa. Hajiya, ina wuni, kun zo lafiya? Lafiya ƙalau Ummul Khairi, kuna lafiya ke da 'yan uwanki ko? Na yi farin ciki da ganin ku, Allah ya yi muku albarka, Allah ya bayyana mahaifinku, kun ji ko? Hajiya ta faɗa cike da jin daɗin ganin surukar ta nutsatstsiyar yarinya. Kyakkyawa, ta wuce duk yacce take ƙiyasta ta a zuciyarta. Kairu komawa ta yi ta zauna kanta a ƙasa. Aimana da su Usaina suka shiga rige-rigen gaishe ta. Ita kam sai ƙara jansu a jiki take. Ita kuma Usaina sarkin son jiki ta yi kwance male-male a jikin Hajiya. Aimana da ta fuskanci halin da Kairi take ciki, ai tuni ta miƙe ta fara jera wa Hajiya abinci da abin sha a gabanta. Ummul Khairi, ina antin taku ne? Ba ta nan. To ki je, tare muke da Abdulmalik. Jin haka Hassana ta yi waje da gudu, Kairu kuwa kasa motsawa ta yi. Hajiya da farin ciki ya cika ta, lallai autanta ya nemi aure irin gidan da ake kwaɗayin samu. Ta ce tashi ki je Ummul Khairi, ni uwa ce gare ku, don haka kar ki ɗora wa kanki jin nauyina. Tashi maza ki je. Kai a ƙasa ta miƙe. Aimana ta zuba wa Hajiya ruwa a kofi ta miƙa mata, da fara'arta ta karɓa tare da yi mata sannu. Hajiya, ga abinci don Allah ki ci, cewar Aimana. Hajiya, akwai daɗi abincin antinmu, ni ma zan ci. Dariya sosai Hajiya ta yi, ita kam tana son tarayya da yaran nan masu tarbiyya. Zan ci Aimana, amma zuwa za ku yi mu ci tare, yaushe antinku za ta dawo? Sai an jima Hajiya, yanzu ta daina siyo mana alewa sai ta yi ta hararar Anty Aimana. Ta yi mata laifi ne Husaina, yanzu dai je ki ki wanke hannunki sai ki zo mu ci abincin, cewar Hajiya. Hajiya kam a ƙoshe take, sai dai ta ci don ta faranta wa yaran rai, ta kuma yaba tsaftar mai girkin, suna ci suna hira. A soro bayan saƙon murmushi hararar Abdul Khairi ta yi, laifin me na yi burin raina, amma ka san Hajiya ce ka ƙi faɗa min. Ya kwaikwayi irin maganarta, amma so ne in baki mamaki tun da ke kunya ta hana ki zuwa ganin wacce ta haifa miki miji. Ta yi dariya, kai Abdul, kai Kairi. Shi ma ya kwaikwaye ta. Suka yi dariya, ni dai yau ba zan tsaya a wajenka ba, wajen Hajiya za ni. Ni ma ba sai in shiga a yi hirar da ni ba, don Allah kar ka shigo. Ganin yadda ta yi maganar a marairaice ta ba shi dariya. Me kike tsoro in na shiga? Babu komai, amma don Allah kar ka shigo. Dariya ta ba shi sosai. Lallai yaro yaro ne, kenan ita har ta amince shigar zai yi. Ko da bata faɗa ba ya san tsoro take kar Hajiya ta ce dama ciki yake shiga. Ita kam dariyarsa haushi ta bata, don haka ta shige ciki da sauri. Tuni sun kammala da abincin, hirarsu suke mai daɗi. Ta shigo tare da sallama suka amsa mata. Wajen da ta tashi a nan ta koma. Doguwar nasiha Hajiya ta bi ta akan ƙarin haƙuri, juriya da dogaro ga Allah. Shi Ubangiji yana fushi ne da wanda baya roƙonsa. Don haka ba za mu gajiya ba, za mu ci gaba da roƙonsa ya bayyana mahaifinku a mace ko a raye. Domin ganin nasa shi ne natsuwar zukatanmu. Na so na samu antin taku amma babu komai, wata rana za mu haɗu. Wannan cek ne na kawo miki tawa gudunmawar. Sai ki sa Abdul ya ɗauko miki kuɗin ki ce antinki ta haɗa ta yo miki siyayya. Kuma ki sanar da ita kar ta matsa wa kanta, ta yi amfani da abin da yake hannunta. Domin ko da ba a kai ki da komai ba mu ke muke so Ummul Khairi. Ta rufe maganar da miƙa mata cek ɗin. Kuka ne ya ƙwace mata, Allah shi ne abin godiya. Ya raba ta da iyayenta biyu ya haɗa ta da masu santa, waɗanda suka damu da ita saɓanin ƙanwar mahaifinta kuma ƙanwar mahaifiyarta wacce ta wofintar da ita har take ikirarin ₦5 ɗinta ba za ta yi ciwon kai a wajen bikinta ba. Karɓi mana Ummul Khairi, ki ci gaba da yi wa Allah godiya a duk lokacin da farin ciki ya same ki ko akasin hakan. Hajiya ta katse dogon tunaninta a sanyaye ta karɓa. Na gode Hajiya, Allah ya saka da alkhairi. Amin Ummul Khairi, ni zan tafi. Amma.
Amma don Allah in wani abin ya taso, ma'ana kina buƙatar wani abu, to kar ki ji kunya ki sanar da Abdulmalik. Hassana da Husaina miƙewa suka yi su ma ganin Hajiyar ta miƙe. Za mu bi ki Hajiya, ran nan kin ce za ki kai mu wajen abbanmu ko? Tausayin yaran ya sake yin ninkuwa a zuciyarta. Abbanku yana nan zai zo, ai na ce ku dinga yin addu'a, zan faɗa wa Abdul ranar da babu makaranta ya kawo ku, kun ga in kuka tafi antinku Ummul Khairi ba za ta ji daɗi ba ko? Suka gyaɗa kai. Hassana ta ƙara da cewa kuka za ta yi Hajiya, ran nan ma sai da ta yi kuka. Anty Ma'u ce take ba ta haƙuri. Ko a wajen mota sun jima Hajiya tana biye wa shirmensu. Zuciyar Khairi tamkar farar takarda. Ogan kuwa jin sa yake tamkar yana yawo a sama don daɗi. Da ƙyar suka rabu. Masu zuwa amsa gayyatar Anty Mary don Allah kaɗan ne, kusan duk 'yan ganin ƙwaƙwaf ne. Sai dai da yake abin na Allah ne, nasu gulma sun rasa bakin magana. Sun firgita da irin tarin kayan Ummul Khairi, wannan kaya kamar za a buɗe kanti. Kai sai ka ce ɗan minista ko kwamishina, dukiya kamar ba a so. Ire-iren kalaman da masu ganin lefen suke yi kenan. Ita kam uwar gayya kan tafasuwa ya kowa yana yabon kayan 'yarta. Kaya ne iyakar ganin ka, duk ƙurillar ka sai ka gaji da gani. Abdulmalik namijin duniya, ko mu ce so ba ƙarya ba. Burinsa a kowane lokaci farin cikin Ummul Khairi. Ai kuwa ta yi farin ciki, sai dai tuno mahaifinta ya katse jin daɗinta. Dan kuka ta saka lokacin da Asma'u ke murna da farin ciki tamkar an yi mata bishara da aljanna. Ba ta saurare ta ko ta lallashe ta kamar yadda ta saba ba. Cewa ta yi, na ga alama kukan ya zame miki sana'a, mu kuwa yau ranar farin ciki ce. Ba za ki katse mana jin daɗi ba. Kwanci tashi na Allah, ya rage wata ɗaya bikin Ummul Khairi. Rama take tamkar mai haɗiyar allura. Asma'u ta yi nasihar ta yi masifar har ta gaji. Sun taso daga Islamiyya suna zaune a tsakar gida Asma'u ta kalli Kairi. Anya Kairi kin zama baiwa mai godiya kuwa? Ki dubi irin baiwar da Allah ya miki, gidan nan ko ina cike yake da kaya, ki yi tunani masu uwa da uba nawa ne suka samu irin gatan da kika samu. Miji na son ki kamar ya haɗiye ki, surika na son ki tamkar ita ta haife ki. Me ya kamata ki yi bayan godiya ga Allah? Ki duba ki ga yacce kika rame. Shin da kukanki da damuwarki za su dawo da Ummi ko Abba? Ai da tuni sun dawo. Ko kin gaji da yin addu'ar ne? To ni wallahi na gaji da wannan koke-koken naki. In har na bar gidan nan insha Allahu sai ranar biki. Ta miƙe a hanzarce ta ɗauki hijabinta cikin ɗimuwa da firgita Kairi ta miƙe a gaggauce ta sha gaban Asma'u. Tare da riƙo ta ta fincike hannunta. Ba na hanya na wuce malama, in ya so sai ki yi kukanki ki more. Da sauri Kairi ta kai gwiwoyinta ƙasa ta yi saurin shafa hawayen da ya gangaro daga idanuwanta. Muryar tana rawa ta fara magana. Na tuba Ma'u, ki yi haƙuri, in kin guje mu ba mu da sauran kowa a garin nan. Wallahi ba ni nake yin kuka ba, kukan ne yake yin kansa. Ya zan yi Ma'u, yin auren nan yana nufin rabuwar mu da yaran nan, a wani hali zan bar su Ma'u? Shin kina zaton zan taɓa yin farin cikin rabuwa da ke? In baki sani ba Ma'u, jinki nake tamkar tare muka fito duniya. Wasu lokutan kuma sai na baki matsayin babbar yaya mai matuƙar zumunci irin wadda ke maye gurbin iyaye. Dole na yi kuka Ma'u, don Allah kar ki yi fushi da ni. Rabuwa da ku ba abu mai sauƙi ba ne. Anya kina ganin zaman Aimana da Anty Mary zai yi daɗi?